Mu fa damuwar mu sunna ne, mu fa damuwar mu addini ne. Wallahi ni bani da matsala da kowa da ka gani. Wala ba wani mutumi da wai da ka ji ko in masa raddi ko in yi magana kansa, wallahi da wai a zuciya wai na sashi a gaba na tsane shi ne. A'a. Yawa, matsala ta da shi addini ne kawai. Yawa, a yau idan ya daina jawo addini na matsala shikenan. Su mulgarau za mu zauna. Ba wata damuwa. Shi wannan shine tarbiyyar da aka mana. Yawa, kuma ba gaba. In ma ka kulla gaban ya rage naka. Mu dai ba mu gaba da kai. Yawa, ko ka kai ni prison ba ni gaba da kai wallahi. Amma dai Allah ya bani dama na in ja layi akan ka. Amma gaba babu ita. Yawa. Kana matsayin Ahlus sunna, dan ka kai ni prison ba dan ce ma dan bid'a ba. Ko kana matsayin Ahlus sunna, ko ka kai ni prison ce maka yanzu ka zama mushriki ba, a'a. Sunna muke yi, ba son zuciya ba ne. Yawa. Ba kuma ƙungiya da kungiyanci ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka duk abin da ya faru kana nan a matsayinka na Ahlus sunna, wannan kuma matsalan da ke tsakaninmu da kai wannan kuma tana nan sai ran da Allah ya kawo ƙarshen ta. Shine. Yawa, amma dai matsayinka na Ahlus sunna kana nan, duk inda kai gaskiya za mu ce kai gaskiya, Ahlus sunna ne kai. Inda kai ba daidai ba, wannan kuma za a ce mene? Zamu ce kai ba daidai ba. Yawa. Wannan kuma rigiman da kaje ka taro, to ka tabo kurame ne. Yawa, ka san fadan dage ko? Ka san dage? Ha, to shine. Yawa, dan mu tarbiyyan da malaman mu suka mana shine yadda ka ji karatun nan muke yin sa bil haqqi da gaskiya, to hakan ka taba wa fadan ma bil haqqi da gaskiya muke yi. Yadda karatun yake sallan azhar yake ibada, to haka shi ma mene fadan shi ma ibada ne in ka taba ma kan addini. Shi ma ibada ne. Yawa, haka za mu cancade mu ta bugawa da kai har Allah madaukakin sarki ya kawo lokacin da Allah zai sa a daidaita. Yawa, shine sunna kenan. Yawa, sunna kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka aka yi ta fama mutanen Sayyidina Ali da su da Muawiya, akan ware a yi fada a kashe juna, in lokacin sallah ya kuma a haɗu a yi alola, ɗayan ma idan ruwansa bai karasa ba ya ba wa ɗayan su karasa alola, kuma zuwa haɗu jam'i. A yi jam'i kuma an gama a ware a ci gaba da ba da da gwarata, saboda kowa na faɗan ne gwargwadon fahimtansa, ba wai akan son zuciya ake yi ba. Haka aka yi. Yawa, haka aka yi. Yawa, har gashi nan da suna mutumin Sayyidina Ali da mutumin Muawiya, za a zo an yi faɗan, an bugu, an bugu, an yi laushi, ɗaya ya zauna ya zo yana ce masa, kai yaya dai kaga abin ne ka suna taɗi a tsakani, yaya kaga faɗan ne na ta kaya ka? Shine ba maganan gaba, ijtihadi ne, kowa na tsaye ne a gwargwadon ijtihadin sa, ba wai tsagwaron son zuciya ba ne. To haka muke. Su Ahlus sunna duk abin da kaga yana zaune a kansa iya fahimtar sa kenan na gaskiya. Wallahi daga ran da muna yin wani abu muka gane wannan abun kuskure ne, insha Allah muna addu'a Allah ya ba mu dama mu bar wannan abun har abada. Wallahi. Amma fa ka sani, wai dan dauri ko wani mene, ko dan wani barazanan ka, yawa, ko dan wani capacity da kake gadara da shi, ko dan kuɗin ka, ko dan zara idanunka, ko dan gwada yatsanka, ko dan gadaran ka san wasu, na rantse da Allah wannan baya cikin abin da zai sa wallahi tallahi mu ja da baya ka abin da muke karantarwa. Ka shuka dusa akan wannan kuma ka naushi dutse. Yawa, shine. Yawa, dan za mu buga, za mu buga, za mu buga, za a je a dawo in Allah yadda. Sunna dai, sunna dai. Yawa, ko sunna ko ranmu. Shine kawai. Allah madaukakin sarki kuma ya ƙara mana istiqama. Allah ya ba mu dama da cin jarrabawa kowace iri idan za ta zo. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu dakata haka saboda sha'anin lokaci. Da farko, alhamdulillah, muna yabo da godiya wa Allah subhanahu wataala wanda cikin yassarewarsa da hikimarsa ya kawo mu wannan rana na 28 ga watan Ramadan. Mun fara gudanar da karatu ina tsammanin ranar 5 ga watan Ramadan ko 6? 6 ga watan Ramadan. Sakamakon wasu jarrabawoyi da suka zo mana a matsayin Allah ya mana haka domin ya jarraba mu ya ga da gaske muke yi ko yaya. To wannan hikima ne na Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da Allah ya kawo jarrabawa, cikin biyu ne ɗaya. Ko dai Allah ya maka wannan jarrabawan kana kan kuskure ne ka gane ka gyara kuskurenka, ko kuma kana kan daidai ne ka sake riko da daidai ɗinka ka murza ka ci gaba da tafiya. Duk wanda ya zo mana daidai ne mu a wajenmu, kuma insha Allah ta'ala mun yadda za mu karɓa. Sai dai muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ci. Ina mika godiya matuƙa sosai musamman ga ɗalibai da suke ta ƙoƙari a nan wajen kula da wajen kafin mu zo mu fara karatu, da kuma wato ainihin kula da wajen zama da sauransu, da wanda suka yi ta ba da sallah na tarawihi da sauransu.
To ina musu godiya da bisa wannan aiki da suka yi na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma masu saurare da kuke zuwa ku zo ku saurara, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu masu ƙoƙari mu zauna mu karanta dan abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu, to mu muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi, yayi ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Iyalan mu da suka yi haƙuri, dan ka san dole duk abin da ka sa gaba sai ministocin gidan sun yadda. Idan ministocin gidan ba a samu dama daga wajen su ba, to haka sai kaga aya da baki din baya tafiya yadda ya kamata. Amma idan ya zama na ministocin gidan ka samu kyakkyawar kulawa ta wajensu, to alhamdulillahi, da uwar gida da amarya muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi gaba ɗaya bisa kulawan da suka bayar har wannan Ramadanan, tafsiri kusan waje uku. To alhamdulillahi, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Dukkanin wanda shi ma matarsa ta ce taimakawa wajen ya zo akan lokaci, in ya manta ma ta ce masa baka je tafsirin ba yau, to Allah ya saka mata da alkhairi. Mata masu zuwa saurari, muna musu addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya albarkaci iyayensu, Allah ya albarkaci ƴaƴansu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana albarka. Malamin mu da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, a kowane shekara ya saba yin tafsiri da kansa. Allah madaukakin sarki ya sa a bana idan ka leka cikin masallaci ka ga ba malam. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa duk abubuwan da ya karantar cikin shekaru 31 ɗin nan, da kuma wanda ya bar wasu suka daura aka ci gaba da yi, Allah madaukakin sarki ya kai wannan ladan cikin kabarinsa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Allah madaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa. Iyalansa Allah ya musu albarka. Allah madaukakin sarki ya ba su haƙuri da juriya na wannan rashi. Allah madaukakin sarki ya albarkace mu gaba ɗaya. Tsofaffinmu, iyayenmu waɗanda suke ƙoƙarin zuwa nan, waje ne mai nisa, amma wani lokaci in na leka kawai sai in ga wani dattijo a zaune. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai babanmu Malam Mahmud da ya zo daga Zango, shi ma muna tare da shi yau a nan. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Yana ɗaya daga cikin wato ainihin tsofaffi waɗanda suke ba mu shawari mai kyau, kuma shawari na ƙwarai. A duk lokacin da ya ga wani kuskure zai kira ya ce to ya kamata ku gyara kaza ko ku yi wani abu. Wanda aboki ne kuma ɗalibi ga malaminmu. Allah madaukakin sarki ya masa albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Kuma gwagwarmaya ne, gashi dattijo ne amma har yanzu gwagwarmaya kenan, har yanzu a cikin gidansa akwai ɗalibai. Akwai wata rana na fito Zango na tsaya na ga ɗalibai a cikin abin nan ana ta ƙoƙarin karantar da su. To Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan da shi da suka yi suka ta juriya a kansa, Allah madaukakin sarki ya sa abin ya bi su har bayan rayuwarsu. Muna addu'a ga malamanmu wanda suka yi ta ƙoƙari wajen kafa sunna wannan ƙasa ta mu, tun daga kan Sheikh Malam Abba Aji zuwa Sheikh Mahmud Gumi zuwa su Sheikh Jafar wayanda suka rasu, su Albani Zaria, da wayanda suke rayu suke ta ƙoƙari, su Malam Musa Lukuwa ake ta ƙoƙari wajen karantar da sunna, da kwamandan sunna, kuma wato ainihin tiyagas ɗin yankin kidnapping, Malam Murtala Asada, wa ma baddalu tabdila kenan. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, da sauran malaman sunna wanda suke ta ƙoƙari wajen karantar da sunna irin su Malam Lawan Triumph da sauransu. Ana ta fuskantar ƙalubale, kai kawo, fitowar rana faduwanta. Duk malaman da suke ta ƙoƙari wajen karantar da sunna alal jadda a wannan ƙasa tamu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya albarkace su, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya madaukakin sarki ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya musu albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya haɗa kanmu. Fitintunu da ake ta fama da su, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Rashin tsaro na cikin ƙasa da ake fama, Allah madaukakin sarki ya kawo mana tsaro. Ubangiji Allah madaukakin sarki, wayannan shugabanni namu in za su zame mana matsala a rayuwarmu da addininmu, Allah ka mana sauyi na ƙwarai akan su. Idan da su gyara, Allah ka ba su dama su gyara. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka yafe mana, ka yafe musu. Ya Ubangiji Allah, wayannan ƴan uwana mu Fulani da suke ta damun mutane da maganin kidnapping da kashe-kashe, ya Ubangiji Allah, in da su shiryu, Allah ka shirye su. In ba da su shiryu ba, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tarwatsa mana su. Wannan fitina da take faruwa a Maiduguri na daga bama-bamai, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka kawo mana ƙarshen sa. Ya Ubangiji Allah, ka yi mana maganin sa. Ya Allah, ka yi mana maganin wannan fitina. Ƴan uwa da suke ta ƙoƙari wajen yada karatuttuka, yan social media kenan, su Malam Yusuf wanda an sha dauri an sako su kuma sun daura daga inda aka tsaya.
Da sauran masu ƙoƙari wajen yaɗa karatuttuka, su Malam Isa Garo da su Malam Abdurrahman da su Sadiq ne, wasu ma fa ni ban san su ba, kawai sai dai sunan mutum kawai zan gani. So Abdurrahman, gwanda ma Abdurrahman ya taɓa kira na, muka yi magana da shi, yake mun bayani ma kan shi dan Bauchi ne ma, mutumin Jahu ne ma, ni ban sani ba. Suna ta ƙoƙarin yaɗa karatuttuka a TikTok ne, a Facebook ne, a Twitter ne, isar da saƙonni da sauransu. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa musu lada a cikin mizaninsu. Inda muka yi kurakurai, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Malamanmu da suke ta ƙoƙari a wannan jiha wajen karantar da addini, irin su Malam Ahmad Tijjani Guruntum da sauran masu malamai, da wanda suka kawo ziyara, su Professor Sani Rijiyar Lemu da sauransu wasu malamai, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi bisa karantar da al'umma da suka yi.